Mun sani matuƙar an ka ce an yi juyin mulki, akwai waɗanda lokacin wancan mulki da ya wuce sun ji daɗi saboda sun samu kuɗin banza. Kenan dole sai sun yi tsaye. Yau duk suna a can suna muna shegantaka, ire-iren su Hassoumi Massaoudou, ire-iren su Ouhoumoudou Mahamadou, ire-iren irin su Rhissa Ag Boula, ga sunan, ga sunan da yawa, ire-iren su wanga Takuba Kwai. Duk kuɗin banza na an kai samu. Ka dibi yadda an kai ma SONIDEP kaca-kaca. Ce muna sun kai ganga 22,000 ake ɗiba na man fetur duk ini, ashe ganga 35,000 ake ɗiba duk ini na Allah. Ba a tai an ka gane haka nan ba sai zakuwar wanga mulki. Kenan duk ini na Allah suna hidda aƙalla kuɗin ganga 13,000 na banza da yohi suna keɓewa da shi Isuhun da shi Bazoum ɗin. Don a haka an kai wakaci waƙa bani da miliyar 2,000 da miliyar 400 da wani abu na banza da yohi. To kai waɗanga har kana tsaye kai ka zo ka ce wai kana kare su, ka kare su da mi? Bayan da an kai juyin mulkin ga Tandja Mamadou, ko da ya sabka ya bar bashi bisa ga ƙasar ga na miliyar 316. Yanzu ko da an kai musu juyin mulki, abin da an ka bar ƙasar ga bisa bashi miliyar 5,000 da miliyar 200. Har wani mutum ya zo ya ce mana wai mutanen ga wai ci gaban ƙasa na suka biɗa. Ina magana ci gaban ƙasa? Da Allah da Annabi, 'yan uwa, ku zo mu yi tsintsiya ɗaya maɗarminki ɗaya, mu yaƙi waɗanga bargurbin 'yan siyasa daga son su kamun nakasu cikin tahiyar ga. Ku bari mu haɗa kanmu. Wallahi Allah, matuƙar mun haɗa kanmu, na ce da Allah ba abin da zai samu ƙasar ga. Amma in mun zama wawwace, dole sai mun samu wasu bargurbi mutanen banza su shigo mu su dagula mun tai. Amma matuƙar kanmu na haɗe, kamar wadda an kai juyin mulki horko-horkon nan, mun kaga mutane iskadiri suna hitowa kwansu da kwarkwatansu, abun sai da ya ba Turawa tsoro, sun kaga ina babu mashiga, daɗa dole sun ka bar mun. To haka nan nan ko yanzu sai mun ci gaba da haka nan. Duk ruwan ga da an kai, babu wata ƙasa, in ka ɗebe ƙasa Algeria, ita ma ba roƙawa mun kai ba, ita ta ga ya kamata ta ciko da kayanta, tantunanta da abun ga takka ta ce ga gudunmuwarta. Amma duk ƙasashen ga na Turawa ko ƙasashenmu na baƙar hwata, wani na kun ka ga ya ɗauko jirgi ko ya ɗauko abinci ko wani tonton na abinci ya ce a taimaka ma waɗannan da ruwa sun kaci? Cikin ɗan haƙin da gwamnati take samu cikin shi na aka ta dubaru, aka ta dubaru, an ka keɓe fiye da miliyar nawa, an ka ce gashi a taimaka ma waɗannan ruwan nan sun kaci. Me ya ka haka nan in ba biɗa incin kai ba? Amma inda can da na da yanzu ƙasashe, shugaban ƙasashenmu, shugabannin ƙasashenmu da suna can suna yawo ƙasar Turai da ƙoƙon bara a taimake su, ayayaya, ruwa na nan. In mutum 100 ruwa sun kaci, sai ce mutum 500 ruwa sun kaci, saboda ba su san ciwon kansu ba. Kullum kana roƙe da mutum har ya biya ran ma, har ya kai inda wai in za a baka taimako ma, wai sai an yi maka sharaɗi. Wai taimaka maka na za a yi, amma kuma wai sai an yi maka sharaɗi. Da ina taimako shike? Babu taimako ma, babu taimako. To saboda haka mutane su gane shi magana ta incin kai in ana son ta, magana ta gaskiya, sai an tashi tsaye, sai mun yi yaƙi, sai mun yi yaƙi. Wannan bambance-bambance da a tsakaninmu sai mun hidda shi. Wannan maganar da kaga shugaban ƙasa ya sama doka na duk bara gurbin ƴan ƙasa za a amshe mishi nationalité, tun da kaga har shugaban ƙasa ya samu wannan doka hannu, ai gaugawan me muka yi? Kwana nawa in akwai rai da lahiya, kowa zai jiya wa'anda za a hidda ma a nuna musu su ba ƴan ƙasar Nijar bana, su ta su biɗi ƴan ƙasar su. Ai tun da kaga har an hiddo wannan doka, kenan dole akwai abin da aka nuhin yi, akwai inda aka nuhin ai aiki da wannan doka. Kenan mutane su kwantar da hankalinsu. Wannan kwana nawa in akwai rai da lahiya, kwana nawa? Kenan mutane su kwantar da hankalinsu, kuma mu zama tsintsiya ɗaya maɗarminki ɗaya, mu haɗa kanmu, mu yaƙi waɗanga azzalumai bara gurbin 'yan ƙasa daga son su kawo mana shegantaka cikin ƙasa. Bari in faɗa ma, shi yasa kaga cikin gurfu gurfu ba mu son mu hito muna yawan ɗumumuwa, saboda mun san irin aikinmu yadda shike. Duk wani mutum da ka gani wai dan an yi ma wagga tahiya da kaga an ɗauko ga yanzu, Duk wani mutum da kaga wai an yi ma ɗan siyasa juyin mulki, wai ya hita ga hili, wai shina kare ɗan siyasa, wai ɗan siyasa shi komo bisa mulki, kakkace kakkai wani ɗayan biyu, intérêt shi na yake karewa. Mi ake ce ma intérêt shi? Unhwanin da ya samu a lokacin wannan ɗan siyasa. Ya yi samun kuɗin banza, shi a tunani in ya hito yana kare shi ya samu wasu wa'anda su ma kanunsu su taho su kare shi. No, bai yi. A juyin mulki, a tahiya irin ta Malam Bature, juyin mulki da ya yi awa 24 ya tabbata juyin mulki. A tai a tambayi masana suna faɗi. In dai har juyin mulki ya tabbata awa 24, balle mulkin da ya shekara. Su wani mutanen banza, wani Mai Dalili can, wani maragaici can, wai ya hito kullum wai a shugaban ƙasa mai binana, wannan ya zama shegantaka ma. Waɗannan har ana ɗauka su 'yan ƙasar Nijar, irin su Mai Dalili, kai waɗannan har mutum na ɗauka su mutane masu kishin Nijar ko masu son Nijar. Da Allah da Annabi mutane, duk abin da ba gaskiya ba, ba za shi taɓa zama gaskiya ba. Na faɗa muku, ƙasa ba za ta taɓa zama duk waɗanga da na faɗa muku, indépendance énergétique, indépendance alimentaire, indépendance monétaire, ka gane ko, da indépendance gudana muke da ɗan dama-dama, shi ma ɗan dama-dama na tunda muna da arzikin ƙasa, amma ba mu samu unhwani gare. Duk waɗanga kamar inci na cin na abinci, ya zamanto ƙasa tana iya ta noma abinci ta imma cikinta, ya zamanto ƙasa tana da wutar lantarkin kanta, ya zamanto ƙasa tana da kuɗi nata na kanta, ya zamanto ƙasa tana da arziki na ƙasa wanda ta kai zuwa ta saido ta imma kanta. To duk cikin waɗanga abu huɗu, uku ɗaya na, guda ɗaya na muke da ɗan dama dama, muna da arzikin ƙasa. To amma ina masu hiddon nasu? To don haka na ce muku, ita wagga jamhuriyar Nijar tun 1960, 3 août 1960, incin kai an ba mu shi ɗaya na bisa takarda. Yanzu na muke muna biɗa incin kanmu. Da in mun ka tai mun ka sai da uranium, kuɗin mu in san miliyar na in sun ka biyo sai sun biyo ta Horanshi, Horanshi ta ba mu 50 miliyar, ta ce wai ta ajiye muna wai miliyar 50. Ana ça veut dire quoi? Ni da kuɗi na wani zai riƙe min kuɗi cewa ya ajiye mini, kuma cikin kuɗi na kuma shi to shi bani bashi. Ça veut dire quoi ça? To Tchiani in zai shekara 20 bisa mulki, matuƙar muna da rai mun ji mun gani. Saboda mun ga canje-canje da yawa hawan mulkin shi zakkuwa yanzu. Man fetur an rage mai, bisa ciwon lahiya an rage matalakawa. Mutane suna gani sannu-sannu, sannu-sannu rayuwa tana ga hurhura ma talaka. Yanzu duk abin da an ka ba da shi kai ga hannun talaka, sai ya kai ga hannun talaka. In dai an ba da da nuhin shi kai ga hannun talaka, wani babba ya danne bisa ga wanga mulki na Tchiani, wallahi mutum bai kai labari. Saboda haka mutane su yi hankuri fa, su yi hankuri, su yi hankuri. Magana ta 'yancin kai dole sai an yi ha maza ha mata aka samunta. Mun sani